In kana son Fatu Araman ya yi maka mustajabu sosai, ka je wannan bayan mota. In kana son Fatu Araman ka samu mustajabun shi sosai, ka ga nan wurin motoci ne suke wucewa da keke da mashina. Sun dama ruwan nan, ruwan nan kuma ba ruwan kogi ba, ruwan sama ne. Ruwan saman da ya damu haka shi za ka nemo in za ka zo ka wanke ruwan rubutun Fatu Araman ɗin. In an rubuta da wannan ruwan fa za a wanke. Idan za ka ɗeba ne kaman lita 1, ka wanke ayan Fatu Araman ɗin. Ba ka wanke ka gama ba, sai ka haɗa da itacen ka dafa. In ya nuna ba za ka sha ba, wanka ɗaya mai gida. Mai gida, za ka yi shekara 1 zit. Ba za ka nemi komai a gun mutum ba sai dai addu'a da yardan Allah. Allah zai hore ma ne komai naka zai je dalla dalla kamar yanda ranka yake so. To bari mun zo ga masu ciwon kunne da masu ciwon haƙori da kuma masu ciwon ido. Mai gida, ko fari ne ya fita idonka, ka ga wannan kumfa ne na ruwa ko? Ba ka gani kumfa ne ai. Mai gida, wannan yanzu wanda yake da ciwon ido yanzu yanzu, ba ka gani haka ba? Dan Allah ka shafa a kan idonka minti 30, sai ka ɗau madubi ka gani. Za ka ga idonka ya cika da ƙwansa. Balle waɗanda suke so ƙwayan idonsu ya yi fari sol, ba su son wani jaja-jaja kwata-kwata, wannan ne. Wannan ne. Da siga ake haɗa. Suga kaɗan za a zuba sai a kwaɓa da wannan. In za ka zo ka yi bacci sai ka wanke fuskanka har da idonka da shi ka kwanta. In ka tashi da safe za ka ga ƙwayan idonka yadda zai. Kai ko fari ne ya fita kan idonka, ka ɗauki wannan dalla ka gwada. Haka zalika mai neman arziki, ka ga yadda na lakuta? In gari ya waye in ka lakuta wannan ka goga hannunka biyun ka tsaya. In har ya bushe sai ka yi abun da za ka yi, mai gida, za ka ga ikon Allah fa. Sirrin nan babban sirri ne. To, ga ruwan da ake ɗibawa a yi wanke hatimin Fatu Araman. To, mu je zuwa. Ka rufe buɗin mana. Kai ka buɗe? A, akwai mukullin a gunka ne dama? Gashi yana tafiya. Karki. Fatu Araman da nake gaya wa mutane din. Fatu Araman sirri ne mai gida, wanda idan har in Allah ya so ya yarda ka yi shi, za ka ga ikon Allah. Ka gane? Wani zai ce yanzu malam ka sa jacket. Wani zai ce malam ka sa jacket, ka sa ƙananan kaya da takalmi nawa. A gun abokina mun je sa ranan abokina ne. Mun kai sadaki ne. To shigan nan muka yi duka. Ba malami ba, ba wai wanda ba malami ba, duka shigan nan muka yi. Insha Allah. Ina baka fatuwoyin Fatu Araman bai kare ba. Idan baka samu wannan itacen ba, wannan yaɗiya ne. A yaɗiyan da yawa za ka ciro, ka saka tukunya ka tafasa. Sai ka ɗauki ruwan rubutun Fatu Araman ka juya. Kana wanka kana sha. Sati da ka gani. Wani zai iya tambaya na yanzu, dan na san mutane suna bani wahala, mutane suna bani wahala. Malam mun ganka da gele a hannunka, to gele namiji ba zai iya riƙe gele ba? Gele dai in an gani kawai na mace ce? Eh, bari in gaya ma gaskiya, to na amarya ne gelen. Yau in Allah ya yarda, ga mu nan za mu je. Za mu je gida. Zan ɗora muku bidiyo hatimin Fatu Araman don ku yi ku ga amfanin shi. Da yardan Allah ni na yi na ga amfanin shi. Kai ma ina so ka ɗauka ka yi ka ga amfanin shi. In ka yarda, in baka yarda ba, haza wa salam. Dama ni dama haka ne. Zan baka ne in kai niyya. In baka yi niyya ba, ka bar ni. Babu lalle ba dole. Allah ya sa mu dace. Wannan Fatu Araman ɗin, in har kana cikin matsala ko ana bin ka bashi da yawa, dan ba a haifi wanda ba a bin shi bashi ba. Maza maza dan Allah ka ɗauki Fatu Araman ɗin nan ka gwada wa kanka, ka ga ikon Allah. In ka yi niyya fa, in baka yi niyya ka bar ni, dan ni nawa mai sauƙi ne.
Idan ka bar ni na rana ɗaya, zan bar ka na rana 10. Amma abokina, ka yi hattara. Kaman kana tare da mutum, kaman kana tare da mutum lamin lafiya, sai mutumin ya zo ya ga wanda ya fi ka kuɗi, sai ya barka a silale, yake bin mai kuɗin yana mar ƙaramin murya, yana karɓan kuɗaɗen mai shi yana ba wa iyayensa, yana karɓan kuɗaɗen mutumin yana ba wa danginsa. Mai gida, ka farka da wuri. Lokacin da kai talaka ne bata zo ma ba, ka kai. Lokacin da kai talaka ne bata zo ma ba, sai ya zo da ta ji kana da shi. Mai gida, duk ranar da ya ƙare za ta barka ta bi wani. Hali ne wanda aka gada, ba a bari. Kar ka yarda da mutum sosai. Wani kalma, wani sirrinka, don Allah ka bar wa hanjinka. Saboda me yasa? Za ka yarda da mai shi ka gaya mishi sirrikanka gaba ɗaya. Me haka? Ka gaya mishi sirrikanka gaba ɗaya. Sabon mutumin inda suka haɗu ɗin zai ɓarga maka, zai je gun mutumin ne ya ringa gayan abubuwa. Wani kaza yi sirrin shi kaza ne, wani kaza, don shiga, don a samu shiga, don kwaɗayi, ko kuma in ce auren jari. Me amfanin shi? Me amfanin auren jari? Ɗan adam, in baka bar wa Allah ba, za ka bar wa kanka lokacin da baka motsi, sai an ɗaga ka, sai an kwantar da kai. A lokacin ne za ka yi nadama, me yasa ma uwarka ta haife ka. Mai gida, ni ne Muhammad Gardagar. Kana so ka kira ni Muhammad Gardagar, saboda ba haife wanda zan haɗi maka magana ba, sai dai na ji kunyanka zan ƙyale ka. Amma ba haife wanda zan haɗi ma magana ba, karyanka ne. Kalman da na gaya yanzu yana da ma'ana. Ma'anan zan fassara ma lokacin da ya dace. Allah ya sa mu dace.